Mutumin da ya taimake ka, ka san da ne kai ka. Allah ya sani abin da ya sa duk abin da an kai man gidan Aminu Sanin Jaji da gidan Wambai, in wa'yansu suna gani an yi saɓanin, ni ba ni gani. Na san duk abin da zama ga siyasar Zamfara, Aminu Sani a sanadi. Duk abin da Allah kai ni ga siyasar Zamfara, Aminu Sani a sanadi. Wambai ya taho ya dora. So ina kira ga al'umma, duk mutumin da ya taimake ka bai kamata ka ce walakan da shi ko ka ci mutunci ba, saboda mun waɗanda koya mana siyasa, Alhaji Umar Dan Galadima, Allah shi mai da gafara, bai gwada mana cin mutuncin a cikin shin bai gwada mana cin mutuncin kowa ba.
Muna tare da ku a shafukanmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, X, TikTok, Instagram da WhatsApp da Google Plus, YouTube da babban shafinmu na yanar gizo, wato www.faramediaservices.com.ng, domin kallo haɗi da karanta dukkanin labaran da muke wallafa muku. Haka kuma za ku iya tafka muhawara ko yin tsokaci ga dukkanin shirye-shiryenmu. Haka kuma za ku iya tura mana da saƙonni a adireshinmu na yanar gizo, wato faraatv@gmail.com. Fara'a TV, murmushin alkhairi.
A mu da kuma masu kallonmu a gidan talabijin na Fara'a da kuma Zamfara Rediyo, a daidai wannan lokaci muna tare da tsohon shugaban jam'iyyar APC ta ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji, Alhaji Dan Kulu Barau Birnin Magaji. Dan kaɗe, muna yi maka barka da zuwa a cikin wannan shiri na kai tsaye. A ran kaɗe, gashi mun ga ka shirya taro na musamman da magoya bayan ku na jam'iyyar APC. Kamar menene makasudin shirya shi wannan taro?
Makasudin kiran wannan taro na magoya bayan Wambai da Jaji shine Musa zai kira ni, ko kuma dai mutane ke ta kira na mutanen Wambai, suna ce mini ga halin da yake ciki. Alhaji Musa Buzu ya kira su magana tafiyar Matawalle, don haka su zo a tafi. To ni bai tsammanin haka, amma bai yadda ba sai da shi Musa Buzu da baki ne ya kira ni, ya kace mini yana son ya taho ya tafiyar Matawalle, wanda Wambai babu amana cikin ta, kuma shi wai ba Wambai abbe su, Aminu Sanin Jaji abbe su. Rashin Musa, zan baka shawara irin ta ba ka yi kuskure da ka ce kana so ne. To amma kuma mutumin nan kana so ka tuɓe shi ka bashi gandar. Duk mutanen Wambai kana so ka kira wasu su bata Wambai su bi mutum Matawalle, kuma kai ka ce ba nuna ba ka so. Ni na sani duk abin da aka yi Wambai ya maka dan ni ashe. Sai kai na tabbatar ma ni ba zai wannan tafiya ba. Don haka ji wannan abu shi a dalili na kira al'umman mu na tara su. Allah ya sani, Aminu bai sani ba, Wambai bai sani ba. Na kira su, na tara su, nan mun ka zauna mun ka faɗakar da su, dukkan mutanen gana mu na mazaɓa guda 10 na haɗa su na musu ga abin da ka faru. Sannan na sani wasu duk inda suna ga Musa Buzu suna cewa Wambai ne. To su sani, to ku sani tahiyyar da wadda Musa Buzu ka yi ba hannun Wambai cikin ta, kuma Wambai bai sani ba, kuma ba Wambai da ita. Shi haka sha muka so shi wannan taro, muka gayyato mutane kowace mazaɓa, muka zo su, muka zauna muka musu bayani.
To ran kaɗe, kamar a ka riga kai ka saba da gwagwarmaya irin ta siyasa, ka yi siyasa a tun da daɗewa, ka jagoranci jam'iyyar APC a shekarkarun da suka gabata, kuma gashi a yau kai ne jagora na tafiyar siyasa gidan shi tsohon kantoman ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji, ko kuma in ce tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji kuma tsohon kwamishina, Honorable Muhammad Umar Birnin Magaji. Kamar yanzu kana ganin shi shirya wannan taro da kai da sauran magoya bayan ku zai kawo wani sauyi da shi wannan baraka da aka samu na ɗaya daga cikin annan jagorori na kudu suka bore?
Sako ne mun kai idan ma al'umma. Cewa to sani abubuwan da aka yi ba da hannu Wambai ba. Don haka shi mun ka tsara mutane Faɗakar da su cewa to ga halin da ake ciki. Kuma magana gaskiya, mun samu ci gaba ƙwarar gaskiya, mutane sun fahimta, kuma da mutane da dama sun mana bayani an so a yaudare su.
To shi kauce shi honorable a cikin wannan siyasa taku ta Wamban Birnin Magaji, kana ganin bai zai kawo muku na kasu ba ko cikas ga tafiyar ku?
Wa shi Musa Buzu?
Na'am.
Kauce Musa Buzu babu abin da za ta kawo ma siyasa gidan Wambai illa ƙara ci gaban siyasa gidan Wambai, domin mutane da dama waɗanda suna so su yi ta nan, amma irin zalunci da cin mutuncin da wannan yaron kai shari'a mutane da dama suka kare. Amma yanzu kowa mun mutanen da ka haɗa kowa murna ya kai Musa Buzu ya ba gidan dattijo ya ba gidan Wambai.
To yanzu kuna ganin kenan za ku samu ci gaba ga tahiyar ta cewa shi?
Da izinin Allah, da izinin Allah za mu samu.
To cikin tahiyar taku akwai waɗanda suka bi shi kawo yanzu?
Eh, cikin tahiyar mu akwai Usman Mai Layi, akwai Lami Isa, wanda ke su na da tabbas cewa sun bi shi, kuma su ita Lami yaudarar ta yi ta magana mukami ba cewa za a ba ta mukami na wace ne ta bi shi, amma dai daga bayan su ban san wani.
To ta dawo ta yi ladama koko tana canta da shi?
Ba mu yi magana da ita.
Na'am. To yanzu wani mataki ne na gaban da kuka tunanin za ku ƙara ɗauka?
To Allah so mataki na gaba dai za mu ci gaba da faɗakar da jama'a. Shi matakin mu da za mu ɗauka na gaba. Kuma Allah ya so mun kira al'umma, mun masu bayani kuma sun gamsu. Mun tattauna da kowanensu, mun ji abin da abin da Sani Jaji da muna nan tare da su 100%.
To me saƙonka na ƙarshe zuwa ga al'ummar jihar Zamfara gabaki ɗaya?
To sakona na ƙarshe ga al'ummar jihar Zamfara, a riƙe amana. Duk mutumin da ya taimake ka, ka san ne kai. Allah ya sani abin da ya sa duk abin da an kai man gidan Aminu Sani Jaji da gidan Wambai, in wa'yansu suna gani an yi saɓanin ni ba ni gani. Na san duk abin da zama ga siyasar Zamfara, Aminu Sani a sanadi. Duk abin da Allah kai ni ga siyasar Zamfara, Aminu Sani a sanadi. Wambai ya taho ya dora. So ina kira ga al'umma, duk mutumin da ya taimake ka bai kamata ka ce walakan da shi ko ka ci mutunci ba, saboda mu waɗanda koya mana siyasa, Alhaji Umar Dan Galadima, Allah shi kamar da gafara, bai gwada mana cin mutuncin a cikin shin bai gwada mana cin mutuncin kowa ba, illa ko da mu an ka zalunta abin da ka shafa haƙuri, kuma mun muka hakurin nan abin nan kuma sai mu ga amfani haƙuri. So saboda mu ba za mu ci mutuncin kowa ba, ko yana siyasa ko yi ma ƙazafi, ba zan yi wannan. Amma da ita tantagaryar gaskiya, abin da a gaskiya in ka yi shi ko kuma na ba daidai mana faɗa ma, kamar yadda na faɗa ma shi wanga wanda muka magana, to ya yi ba daidai, ya te ya bi mutane ne musu ne na hakika, ya zauna ya shawara da su.
To madalla, masu kallon mu da kuma masu sauraron mu, tattaunawa ta musamman kenan kuka ji mu tare da dattijo tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji, haka zalika jagora na tafiyar siyasar gidan Honorable Muhammad Umar Wan Ban Birnin Magaji, kana ɗaya daga cikin muhimman dattijai a garin Birnin Magaji ta ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji, Honorable Dan Kulo Ibaro Birnin Magaji. Muna godiya sosai, ranka.